Waruwi annabi alayhi salatu wassalam kharaja muhajiran ila al-madinati, ijtama'a kuffar Makkah ala bab darin nadwa, wa hiya fi sikati Abi Jahl, jariyatu rumiyatan aw mi'ata farsin arabiyatan. Faqama rajulun yuqalu lahu Suraqatu bin Malik wa qala: ana aradduhu ilaykum, faraminu lahu hadhihi al-amwal. Fakaraja khalfahu wa adraka an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fasala sayfahu liyaqtulahu. Fanazala Jibril alayhi salam faqala: ya Rasulullah, anna Allah sakara al-arda li amrika. Faqala Rasulullah: ya ardu kuzzihi. Fatafasala farasahu fil ard ila rukbatayhi. Faqala: ya Rasulullah, la af'alu, al-aman, al-aman. Fada'a Rasulullah fa anjahu Allah bi du'aihi alayhi salatu wasalam. Fasara sa'atan summa salla sayfahu wa arada qatlahu, fatafasala farsahu fil ardi hatta akhadhathu al-ardu ila suratihi. Faqala: al-aman, al-aman, ya Rasulullah, la af'alu ba'daha shay'an. Fada'a Rasulullah alayhi salatu wassalam, fada'a Rasulullah alayhi salatu wassalam, fa anjahu Allah ta'ala. Fanazala an farsihi wajasam bayna yaday naqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala: ya Rasulullah, akhbirni an ilahaka haythu kana lahu qudratun azimatan misal hazihi min zahabin aw min firatin. Fanakasa Rasulullah alayhi salatu wassalam ra'suhu sakitan. Fanazala Jibril alayhi salam wa qala: ya Muhammad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faqala Suraqatu: ya Rasulullah, a'rid alayya al-islam. Fa'arada alayhi al-islam fa aslama wa hasana islamuhu. Wa qad kana Rasulullah sallam. To shine wannan sai zama wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zai tafi hijira zuwa garin Madina. To da ya fita shine sai kafirai suka haɗu, kafiran Makka suka haɗu a ƙofar gidan, ma'ana Darin Nadwat. To shi kuma a cikin gidan nasa, a cikin wani lungu ne, ma'ana a cikin wani kwararo ne, a cikin wani lungu, ma'ana a layin da Abu Jahal yake. To shine zama sai suka haɗu suka yi mitin, suka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafi Madina. To saboda haka waye zai je dawo mana da shi? Kada mu bashi ya tafi Madina nan. To shine suka cewa amma duk wanda ya je ba ma so ne da an ga haɗa, ma'ana ƙungiya an tafi, wasu su yi zuwa su riga mu, sai su gaya mu cewa ga nan an to za a zo a yaƙe shi. To saboda haka a samu mutum ɗaya wanda zai ke da ƙarfin dawo da shi. To amma duk wanda ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi alƙawari za mu ba shi ƴan mata, ma'ana za mu ba shi ƴan mata na ƙasan ma'ana Rum. A lokacin suna ji da kansu, ƴan mata kyawa kamar a ce India a yanzu, ƴan matan India suna da kyau. To saboda haka za mu ba shi, sannan za mu haɗa mai da dokuna guda 100. Bacin mu ba shi irin ƴan mata na ƙasan Rum, irin wanda suke ji da kansu za mu ba shi, sannan kuma za mu ba shi doki 100, sannan kuma dokuna irin na Laraba saboda ƙoshinsu. Sai wani mutum ana ce mai Suraqatu bin Malik sai ya tashi a cikinsu. Da ya tashi, saboda ya ji an ce za a ba da 'yan mata da kuma dokuna 100, yana ganin cewa da kuma wasu abubuwa, sai ya ce ni zan tafi in je in dawo muku da shi, ko na zo da shi ko kuma na zo da wani abu da ke jikin shi. Saboda haka sai suka mai alƙawarin cewa lalle za su haɗa masa dukiya banda mata na ƙasar Rum, sannan kuma ga dokuna, sannan kuma ga dokuna da za a bashi guda 100, to kuma ga dukiya za a haɗa mashi. To shine sai shi Suraqatu bin Malik sai ya fita ya sauri akan doki. Sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya riske Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sun zauna a wajen wata bishiya suna hutawa. To shi ne da ya riske shi, to yana zuwa shi gidan sai zare takobi. To da ya zare takobi yana so ma'ana ya to da wani abu na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai mala'ika Jibril ya sauka ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasul Allah yana gaida kai." Da duk sanar Jibril ya sauka sai ya gaida mala'ika ba sai masa ya ce Allah yana gaida kai. Sai ce: "Ya Rasulullah, Ubangiji ya hore maka ƙasa, saboda wannan kafin da za ci kuma yana so ya ma wani abu, Allah hore maka ƙasa." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Ya ke ƙasa, ki kama mun shi, ya ke ƙasa, ki kama shi. To sai ƙasan sai ta kama ƙafar dokin da yake kai zuwa gwiwoyin shi, sai ƙasa ƙafar dokin sai ta nitse, sai iya gwiwa, sai Suraka bin Malik yana kai. Shine sai yake ce, ya Rasulullah, kada ka aikata mu wannan, kasa ƙasa ta ɗaya ni. Amana ya Rasulullah, amana, amana, mana amana, amana ya Rasulullah, amana, amana, ga amana ta ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, sai ce, ya Allah, ƙasa ta sike shi. Shine sai ƙasa ta saki Suraqatu bin Malik, shine sai ta haɗe, sai doki na shi fito. Da aka samu ɗan lokaci, sai ya ƙara zare takobinsa, yana ganin kamar wancan ya wuce, sai ya nufin ya je ya soki manzo Allah sallam. Shikenan sai Annabi ƙara ce, ya ƙasa, kama shi. Shine sai doki na sai ya ƙara burma cikin ƙasa. To da ya burma, sai dutsen ya tsaye har zuwa cibiyar dokin. Da iya waccan sanda ƙasa ta kama shi iya gwiwa ne, yanzu kuma ta kawo cibiya, daga nan kuma kawai ƙasa za su. Sai ya ƙara cewa ya sai ya ƙara cewa, amana, amana so ni amana kan ya Rasulullah, amana, amana, amana ya Rasulullah. Sai ce, wallahi ya Rasulullah, ba zan ƙara aikata haka ba bayan haka, kai mun amana. Tunda ya ga cewa an kai rabi, yanzu za su yi ƙasa gaba da. Bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fushi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mashi addu'a, ya ce, ya Allah, ƙasa ta sake shi. Sai ƙasa ta sake shi. To ana sake shi kenan, sai ya sauko da kan dokin, sai yo gindin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi shi da ya shi, sai ya zauna gaba ɗaya, sai ya zauna a gaban taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama an daure ta a gindin bishiya, sai ya zauna a gaban taguwar gaba ɗaya, ya kaskantar da shi kanshi. Sai ce, ya Rasulullah, ina son ma tambaya, ka ba labarin wannan Ubangiji naka da ya nuna saboda wannan Ubangiji naka na menene, domin yana da wata kudura bai ba wanda abu da ya fara. Shin ubangijin naka na zinare ne ko na azurfa ne? Yake tambayarsa, kamar yadda su haka suke bautan Ubangiji. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa haka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam su koyar da kai, saboda Annabi ya so ya ji an ce an danganta Ubangiji da wani abu cikin halittarsa, ko shi sai su koyar da kansa. Yana su koyar da kansa, ya shiru, sai ga Jibril ya sauka. Assalamu alaikum rasulullah, Allah yana gaida kai. Ya ce, ya ka ga mai rasulullah, kace qul huwallahu ahad, shi Ubangiji nan shi kadai. Saboda idan ka ci azurfa kuma, to shi ya halicci abuwa, kuma shi dukkan wani halittu da su nufi buƙata a wajen shi, bai nufi bai da buƙata a wajen kowa. Sannan kuma shi bai haifa ba ko ba a haife shi ba, sannan kuma bai da wani mataimaki a cikin halitta wani abu. Sai a gaya masa, a gaya masa, ana gaya masa wata kila surara kamata ya ji abin da an siffata Allah, ba irin wannan nasu na shi ba da suke kaza kaza. Sai Suraqat bin Malik ce, ya Rasulullah, ina so ka bani musulunci. Ya Rasulullah, ina so ka bani musulunci. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi musulunci. Saboda duk wanda suka musulunta a duniya a hannun sahabbai ko wasu malamai, to ba su kai wanda ya musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suraqat bin Malik shi zuwan sai ba Annabi ya zama alheri, domin ya dawo da musulunci. Me kuma za a bashi ƴan mata na ƙasar Rom, za a bashi dokuna 100 da dukiya. To shi ya samu musulunci. Musulunci kuma ya fi komai, domin inna dina inda Allah islam, yadda jan addini a wajen Allah shine musulunci. Domin Allah ya ce wa mai tagi gar islam dinan falan yuqbal, duk wanda wani addini da musulunci Allah bai karɓa masa ba. Yace ya ayyuhal ladzina udkhulu fi silmi kafa, ku shi musulunci gaba ɗaya. Saka shi yayi musuluncin sa kuma ya kyauta musuluncin sa, ba ga cikin munafukai ba, yana tare da Annabi, yana tare da munafukai ba. Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qara'u suratul Ikhlas ma'al mu'awwizataini wa yanfusu ala yadayhi wa yammasau bihi ma ala jasadihi inda naw. To an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai bacci yana kanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, sai ya tofa ka hannunsa, sai ya shafe tun da kansa har zuwa jikin shaka Annabi. To saboda duk wanda ya san zai kwanta baya karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, to daga ya fara ba da ba. Kuma mutum ya umarci iyalansa da mata da su dinga wannan to da suna sai kuma tsari ne babba daga duk sharrin shaidan. In Allah da shaidan ba zai rinjaye ka ba, haka sa ma Allah da Allah zai fushi da kai saka wuta. Sannan ko zai zama tsari ne babba daga sharrin komai. Idza kana waja'an wa ya'muru bi zalika, qala ba'd ulama wa man wazaba ala qira'ati surati Ikhlas nala kull khairin wa amina min kulli sharrin fi dunya wal akhirah. Wa man qara surati Ikhlas wa huwa fi sara wa huwa ja'un khafa an yamuta aw dashana shabi'a bi qudratihi ta'ala. To shine zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai bacci yana karanta Falaki, yana karanta qul huwallahu da Falaki na sai ya shafa a jikinsa. Idan kuma wani ciwo ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai umarci sahabbai ce ku je kwanta qul huwallahu da Falaki nasi a daidai wajen, kamar sai a ce ciwon kai ko wani abu haka a jiki, duk sai a shafa gaba ɗaya. To saboda haka shashan malamai suka ce duk wanda ya ɗauki zikiri, ma'ana askar ɗin suratul Ikhlas, zai samu dukkan wani alheri a wajen Allah. Allah zai bashi albarkacin wannan albarkacin Alqur'ani. Sannan kuma Allah zai amintar da dukkan wani shari a duniya da kuma lahira. Sai ka zai zama ka shari dafa'i a duniya da kuma lahira. Ma'ana dafa'i lahira shine ba ka shiga wuta ba, ka shiga aljanna. Wanda yake kanta, wanda misali a zamanin da ana zuwa yaƙe-yaƙe da sauransu, sannan kuma ko mutum ya ɓace, to shi da malamai suka ce duk wanda ya ɓace, an ce mutum a daji ne, hurimat alaikum maitata wa dama wal hamal kizili, saboda an haramta muku cin mushe da kuma naman alade. To idan mutum a daji ya ɓace bai ga mushe ba, bari in ya ga mushe an yadda an amince, mazana ya zama halak a garshe ci domin kada ya mutu. To shine malamai suka ce idan mutum ya ɓace a cikin daji yana jin yunwa, to ya takanta suratul Ikhlas, ma'ana yunwa ba za ta halakar da shi ba, Allah zai ɗauke masa yunwar da kuma kishirwarsa albarkacin suratul Ikhlas. Warawa Aba Hurairah radiyallahu an uhudu li amwatikum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqulna ma hadiyatul amwat qala as-sadaqatu wad-du'a لأن أواف الأموات يأتون كل ليلة الجمعة إلى سماء الدنيا فيقولون بفناء بيوتهم ينادي وكل واحد منهم بصوت حزين 1000 مرة يا أهلي وأولادي وأقرابي يا من سكنوا بيوتنا وأقسموا أموالنا أو لبسوا ثيابنا هل من أحد يذكرنا أو يتفكرنا في قرابتنا فذكرنا ولا تنسونا من الصدقات والدعاء ونحن فيه من سجن وغم طويل وفقر شديد فارحمنا يرحمكم الله ولا توكلوا علينا قبل أن تسيروا مثلنا يا عباد الله اسمعوا كلامنا فستعلمون أن هذه الدنيا في أيديكم كان في أيدينا وكنا لا ننفق في سبيل الله فصار الحساب والبال علينا ولا نفقت في غيرنا فإن لم يصل إليهم شيء يصلون بالحسنات والإيمان. وروى ابن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تصدق الرجل بنية الميت أمر الله جبريل أن يحمله ومعه 70,000 ملك طبق من نور ويأتون إلى قبره ويقول السلام عليك يا ولي الله هدية فلان إليك فيضيء القبر نورا. وروى أبا هريرة أن من قرأ قل هو الله أحد أن من قرأ قل الله أحد وجعل الثواب الصادقين وبكل حرف مدينة في الجنة من تصدق بالثياب الميت كساوى الله تعالى 80 هلة من الجنة وكتب له ثواب عبادات 80 سنة. ثم لا تنسوا أمواتا فإنهم يرحمون بكم ولهم عليكم حقوقا فأهدوا حقوقهم فإن أمواتا. Abu Hurairah ya wannan hadisi cewa ma'ana sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, wace sadaka ce, ma'ana wace sadaka idan muna so mu ba mu mata kyauta ya zami? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu idan kuna so ku ba mata kyauta shi da za ku ringa musu ma'ana addu'a da sadaka. Idan ka ɗauki abinci ka ba almaji ka ce Allah ladan wannan sadaka ta abinci a kai ma babana ko a kai ma innata ko a kai ma ƙanina ko a kai ma ɗana ko a kai ma da to Allah ta'ala ya sa duk araba musu ladan. Alhamdulillah, insha Allah mu tsaya nan sai a darasi daga insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Allah subhanahu ta'ala ka sa daga cikin bayan ka wanda za su hidima a cikin wannan kwanaki na watan Zulhijja, ba don kuma saboda a cikin askaran Musa hada wannan sura Ikhlas domin nemi yadda Allah da ita da kuma ma'ana falalan Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.